Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahiyya kashi na 25 na marubuciya Ummu Amir, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Sai bayan mun sauka hankali na ya dawo jikina ganin kowa na kama hanyarsa. Sai ido na ya raina fata, gashi ko ₦5 bani da ita a kuɗin Najeriya. Ina tsakanin haka sai kawai na tsinci mutum a gabana yana faɗin barka da isowa momin Aban. Kallonsa ne cikin rashin sani na ce, waye kai? Cikin kyakkyawan murmushinsa ya ce, sunana Mahid, ni ne wanda zan ɗauke ki har zuwa gida. Daga haka ya saka aka shiga kwashe kayana. Bayan an gama na bi bayansa muka shiga wata dalleliyar mota wadda ta amsa sunanta mota. Ajiyar zuciya na sauƙi ina mai hamdala ga Allah da ya nuna min wannan ranar da na dawo ƙasata cikin aminci. Sai dai ƙaddarar da ta faru da ni ta sanadiyar Hanifa har abada ba zan manta da ita ba a cikin rayuwata, domin wata irin zanen ƙaddara ce ta yi gini a wani sashi na jikina wanda har abada ban isa na canja wannan ba. Sai dai na yi haƙa mai zurfin gaske na binne wannan sirrin har mutuwata. A hankali na saka gefen tafin hannuna na share hawayen da suka gangaro min daga fuskata. Jira nake in ji ya tambaye ni ta ina zai shiga, sai ga cikin ikon Allah. Muka ci gaba da tafiya, bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidanmu. Duhun magariba ya riga da ya gama mamaye ilahirin sararin duniya, wanda hakan ba ƙaramar alfarma ba ce a gare ni. Domin inda a ce da sauran haske ban san ta yadda zan iya bayyanar da kaina ba a ƙofar gidanmu. Tuna irin badakalar da Naira ta faɗa min an tafka da mutanen unguwa waɗanda ba mu haɗa komai ba amma suna da gadon maganar mu. Da sauri na miƙa hannu da nufin buɗe ƙofa, sai kawai na ji ya ce, "Please, minti 2." Dakatawa ne tare da juyowa na kalle shi. Karɓi wannan. Wata leda ce haka a kulle wadda ba zan iya cewa ga abin da yake cikinta ba. Karɓa ne kawai sai na juya na buɗe na fita. Shi ma fitowar ya buɗe boot ya kwashe kayan kaf ya shigar min da su, sannan na kalle shi. Duk da cewa bana iya ganin fuskarsa da kyau saboda duhun dare ya fara. Na ce na gode. Gyara kansa ya ce ki gaisar da maman taki. Murmushi ne tare da sanya kai na shiga gidan ɗauke da sallama a bakina. Tsaye na tarar da mama tana dakon shigowa ta, da gudu na faɗa jikinta na fashe da wani irin kukan farin ciki. Ina faɗin mama, mama na dawo. Bayan tsayin lokaci mama gani na dawo gare ki cikin aminci. Ita ma cikin kuka ta ce oyoyo maraba lale da zuwa. Alhamdulillah, Allah kai ne abun godiya. Ga ‘yata ta dawo gare ni, Allah na gode maka. Allah na ƙara gode maka sosai, alhamdulillah. Ɗagowa ne na ce mama ina Naira? Naira malama ta aike ta, ita da Fauziya, amma na san yanzu duk inda take tayo niyya. Shigo Bayya ki ajiye kayan ki ki huta, ga abincin da Naira ta girka miki nan. Ɗakin na shiga da mamaki na ja tunga na tsaya tare da bin kowane lungu da saƙon ɗakin da kallo. Tiles ne mai kyau baki shimfiɗa a ɗakin, sai wata dalleliyar katifa shirgi guda ta sha lelaya da zanin gado mai bala'in kyau. Ga TV manne jikin bango, ga AC, ga kuma wata danƙarerriyar fankar ƙasa. Ɗakin ya sha fenti sosai tamkar ba ɗakin mu ba. Ban san lokacin da na ɗaga murya na kwaɗa kiran mama ba, na ce mama. Daga can waje ta amsa, sai ga ta ta shigo. Kallonta ne na ce mama, duk yaushe aka yi wannan gyaran haka? Murmushi tai ta ce wallahi Bahiya, wannan duk aikin Umaru ne. Shi ne ya mana duk wannan aikin, Allah dai ya saka mishi da alkhairi. Cikin mamaki na ce mama waye kuma Umaru? Bahiya, Umaru mana wanda kike gidansa zaune a can ƙasar waje. Wai mama da gaske kenan ya zo gidan nan kamar yadda Naira ta ce? Gyara kanta tai ta ce da gaske kuwa ya zo gidan nan. Shi ne wanda ya fitar da zuciyata daga ɗimbin zargi da tarin damuwoyi a kanki. Bayan ya tafi ya aiko da abokinsa Mahidu ya zo ya tsaya aka yi mana wannan aikin. Sannan kuma abinci ko da yaushe baya yanke mana. In faɗa miki, ai waɗannan mutane Bayya alkhairi ne a cikin rayuwarmu. A raina na shiga tambayar kaina waye Mahidu?
Cikin 'yan sakanni ƙwaƙwalwata ta tariyo min wanda ya ɗauko ni a airport, ya ce min sunansa Mahid. Wuce ki je ki yi abin da zaki Bayya, labari sai an zauna. Hanyar waje na nufa da nufin zuwa banɗaki na yi alwala. Ina zaki kuma? Banɗaki mana mama. Ga ƙofa can a lungun can, har da toilet aka yi muku. Banɗakin na shiga, shi ma dai a gyare da shi tsaf, gwanin ban sha'awa kamar ba gidanmu ba. Ganin famfo a banɗakin ya sa kawai na cire na yi wanka, na gama na ɗauro alwala, sannan na fito. Na shimfiɗa sallaya. Na saka hijab kenan Naira ta faɗo ɗakin. Wani ihun murna ta buga tare da daka tsalle ta faɗo kaina, wanda ya sanadiyar zubewar mu akan katifa. Sai ihu take tana kiran wayyo Allah, wayyo anti Bayya ta daɗi kashe na anti ta dawo. Sai da ta gama wajiga ni son ranta sannan ta janye ta ƙura mini ido. Dama ga hasken gulob ɗin sola ya mamaye ɗakin. A hankali na ga hawaye sun fara wanke mata fuska, cikin muryar kuka ta ce, "Anti, kin ganki kuwa? Kin yi ƙiba, kin yi mugun kyau kamar ba ke ba. Gabaki ɗaya fuskar ki ta canja. Anti Bayya, sannu da dawowa gida, lalle hassada ga mai rabo taki ce. Anti Bayya, kin san me mama take cewa? Kin zama mai tarin alkhairi da albarka a cikin rayuwarmu. Ta sanadinki Allah ya ƙara mata tsawon rai, take raye har zuwa yanzu. Ta sanadinki gashi mun samu sauyin rayuwa. Sannan kika jure kika yi haƙurin rabuwa da mu na tsawon lokaci saboda kawai mama ta rayu, mu yi farin ciki. Anti Bayya, ba mama ba, wallahi har ni kin zama abun alfahari ta. Ina alfahari da ke Anti Bayyi." Rungume ta ne gama jikina muka sha kukanmu, sannan daga baya na miƙe na ce ta bari in yi sallah, akwai salloli a kaina. Tashi ta yi ta shiga jera mun kulolin abinci a gefe na kamar za a yi wani fati. Bayan na kammala na cire hijabi ɗina na baje sosai muka ci abinci tare, sannan ta ja ni muka fita waje. Ta nuna interlock ɗin da aka lailaya mana a tsakar gida. Ga bohol a gefe, ga wani wuri an zagaye wurin. Wanke-wanke ake, ga kicin kuma ga ƙofa ta banɗakin tsakar gida. Daga nan kuma ta kai ni ɗakin mama wanda shi ma ya sha gyara. Bayan mun gama a ɗaki muka dawo, na buɗe ledar da Mahid ya bani. Sim card ne a ciki, sai kuɗaɗe ga su nan rafa ɗinsu ‘yan 100,000. Da sauri na ɗauko wayata na cire sim card ɗin na saka namu na gida Najeriya, wanda ban yi minti 10 da saka shi ba na ga saƙo ya shigo. Kamar haka: ina fatan kin sauka lafiya. Daga can ƙasa kuma sai ya saka Faruk. Na karanta message ɗin ya fi sau 10 tamkar wadda za ta hango fuskarsa. Daga ƙarshe na saki wani guntun tsaki na ajiye wayar a gefe. Na ɗauko jakata na buɗe na ciro tsohuwar wayata wadda ba abin da ta yi, ita ma tamkar sabuwa a leda. Na damƙa a cikin hannun Naira ina dariya na ce, ga kyauta ta farko. Cikin ihun murna ta karɓa tana faɗin, wallahi ba wani kunce. Anti Bayya, wannan sabuwa ce fa, ta yaya zaki ce mun kwance? Wayyo Allah ni na yau gani da waya, waya ma ta 'yan gayu. Allah na gode maka. Rungume ni tana ta zuba godiya wadda sai da na janye jikina na fara yi mata faɗa sannan ta bari. Anti Bayya, wallahi ya Faruk akwai mutunci. Ke da a ce duk sauran mutane masu kuɗi haka rayuwarsu take, da an huta a duniya. Cikin son jin ƙarin bayani na kalle ta da kyau na ce, hala wani abu ne da har kuke ta wani zuzuta shi ke da mama? Gyara zamanta ta yi ta kora mun bayani a kansa da wani abokinsa ya Mahid. A raina na ce Nuhaira akwai iya zaƙewa da al'amari. Jin zancen ya ginshe ni ne yasa na ce, Nuhaira, bacci nake ji, ki bar ni haka sai gobe please. Miƙewa ta ce, gaskiya kan akwai gajiya. Ba damuwa, kwanta ki huta, bari na je na yi sallah. Idan na kammala in je in faɗa malama. In ya so gobe su zo sai su ganki ko? Eh kawai na ce mata tare da kwanta na juya mata baya. Kamar da gaske. Duk lokacin da na rufe ido ba wanda nake gani sai Aban. Ji nake tamkar yana cikin jikina. Mun kwanta bacci. Ganin kewarsa ta dame ni yasa na miƙe na koma ɗakin mama na kwanta a bayanta. Na yi lamo kamar wata mage. Ina jin wani daɗi a cikin raina, yau ga ni ga mama. Ina nan a haka tunanin Aban Aban fal zuciyata. A hankali bacci ya awon gaba da ni saboda tsabar gajiya. Nayara kuwa kusan rabin kwana zaune tai tana ta aikin latsa wayarta da na kawo mata, duk da cewa ba layi a ciki, kuma bata wani iya wayar sosai ba. Faruk yana rabuwa da Bahiya bai fi awa guda ba su ma jirgin su ya ɗaga zuwa Dubai, inda ya iske Hanifa har inda take. Bata yi tsammanin ganin sa ba, amma kuma ta ji daɗin hakan, domin a yanzu ya yi nisa da Kausar wannan tsinanniya. Tun da yasa ta kasa gane kansa wanda ya sanadiyar saka shi a gaba. Tana kallon shi ta ce, "Baka da lafiya ne?" Girgiza kanshi ya alamun a'a. Sannan ya ce, "Lafiya ta ƙalau. To amma na ga ka yi shiru." Maimakon ya amsa mata sai ma ya canza magana da cewa, "Aban ne na kawo miki shi saboda yanzu kin san babu kowa a tare da shi. Ni dai ina tambayar ka, ka gaya min meye matsala. Wannan zuwan da kai da shi ni ba matsala ba ne." Gyara kanshi ya sannan ya ce, "Haka ne kuma. Ina so in huta ne Hanifa. Ina ga sai gobe idan mun haɗu. Zan ba Aban tare da ke saboda ina da wani aikin da zan yi." Haka ta karɓe shi ba don taso ba, saboda babu mai hidimta mata da shi. Dole sai ita karan kanta. Ba yanda ta iya, dole ta bi. Dole ta bi saboda ba ta son matsaloli suna kunno kai a cikin rayuwa aurensa a halin yanzu. Ba ƙaramar wahala abu ne ba ta ba, domin kuka ya mata ga kuma kewar antinsa. Shi yasa duk abin ya haɗu ya game mata. Tun tana rarrashi sai da ta fara kuka. Wanka ta masa ta bashi abinci, sannan da ƙyar ta samu yayi bacci. Nan ta shiga tuna masu raino da iyaye tabbas ba ƙaramar wahala suke sha ba. Ni kuwa washe gari tunda muka farka muka yi sallah asuba ba mu koma bacci ba. Hira ce ta barke a tsakanin mu har da mama. Nan na ɗauko akwatuna na buɗe na shiga jibga musu kayan da na kawo musu. Ba ma kamar Nayar sai ihu take kamar wata ƙaramar yarinya. Tun gari bai gama yin haske ba malama ta shigo. Ita ma da murnarta muka shiga gaisawa. Sai yaba kyan da nai take yi. Muna nan muna hira, ita ma na ɗauko musu tsarabarsu ita da yaranta. Sai ga Fauziya ta shigo ta mun oyoyo. Ta ce Uncle Idris yana jira na a waje. Mijin malama kenan. Da sauri na saka hijabi na fito ƙofar gida cikin girmamawa na duka har ƙasa na gaishe shi. Ya yi min sannu da zuwa na amsa, ya fara min magana kamar haka. Bayya, na ji daɗi sosai na kuma yi hamdala da Allah da ya dawo mana da ke cikin ƙoshin lafiya. Na yi farin ciki da ganin ki lafiya, ba abin da ya same ki. Sai dai ina so in ji hankalinki akan rayuwa. Kin ga dai yanzu kin samu bambancin rayuwa na tsawon shekara 2. To abin da nake so da ke shine kada ki taɓa mantawa da asalinki, domin kar ki fara tunanin cewa wai ke yanzu kin fi ƙarfin rayuwa a unguwa da gida irin wannan. Ko kaɗan kada ki soma wannan haukar, ki tsaya matsayinki. Ki kuma zauna a inda Allah ya ajiye ki, ki haƙuri da abin da kike da shi. In Allah ya yarda Allah zai kawo miki miji na gari wanda ya dace da ke, ko don mahaifiyarki. Abin da nake so shine ki tsaya ga kanki, ki ci gaba da riƙe mutuncinki. Kada ki ɓata kanki lokaci wurin sauraron samarin banza waɗanda ba za su amfani rayuwarki da komai ba, sai ma tarin nadama da dana sani. Banda yawon banza barkatai, ki tsaya bahiyyarki kamar yadda kike a baya kafin ki yi wannan tafiyar. Ki yi banza da duk abin da 'yan unguwa za su faɗa a kanki. Ki ji ki ƙi ji, ki gani ki ƙi gani. Allah ya baki miji na gari. Tashi ki je. Hawayen da suka zubo min ne na share tare da cewa na gode sosai Uncle Idris. Allah ya saka da alkhairi, insha Allah ba za ka same ni da aikata wani abu mara daɗi ba. Gyara kansa ya ce na gode Bahiyya. Allah ya miki albarka ya ji ƙan mahaifinku. Daga haka na miƙe na shige cikin gida jikina a sanyaye. Ina shiga muka zauna muka ci gaba da hira ni da malama da mama. Yayin da Naira take kicin tana mana abincin da za mu ci.